أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا.
Na'am.
ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Mun san muna karatu a Suratul Isra'i, kuma muna ji dalilin yi ma Annabi Muhammad yin Isra'i kamar wato tukuici ne ko kuma kamar lallashi. In an muku tambaya me isa aka yi Isra'i da Annabi Muhammad, sai ku ce amsan da za ku bayar wato an rarrashi zuciyarsa ne, wato an mishi kyauta. Saboda a shekaran ana kiran sunan shekaran da aka yi, wasu suka ce wato a lokacin manzan Allah yana kunci. Nana Khadija Allah ya karɓi kwananta, wato kwananta ya ƙare, ta yi wafati ko yana bakin ciki. Kun ga dukiya take ɗaukowa ta aje a gabansa ta ce ka yi duk abin da za ka yi da shi. Wa take iya ma mai gidanta haka? In ta ci adashe ko ta ɗan rarrage reserve kuɗin cefe ne ko kuma irin kuɗin kyauta da ya bata, wata rana haka kawai sai ta ce to ga kuɗin nan, duk abin da kake so ka ɗauka. Idan lokacin samira, ta ce ɗauki samira ka saida. Idan lokacin wato roses, ta ce ɗauki roses ka saida. Idan lokacin dinner set, ta ɗauki dinner set ta ce ɗauka ka saida. Idan awaki, ɗauka ka saida. Idan shanu, ɗauka ka saida. Idan yeri gold take da shi, ɗauka ka saida. Idan azurfa take da shi, ɗauka ka saida. Idan tana da wani kadara babba ko raƙuma ko wani abu, ta ce mai gida ɗauka ka biya buƙata, kuma ba tare da ta gimtse fiskanta ba, ba tare da ta ɓata rai ba, ba tare da ta nuna wani fushi ba. Wannan haka siffan na Khadija take ɗaukowa dukiya ta zube ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce ka yi duk abin da kake so ka yi. To wannan
الذين ينفقون في السراء
Allah ya ce akwai mutanen da suke ciyarwa wato cikin lokacin wato tsanani, Wato lokacin yalwa za su ciyar, kuma lokacin kunci ma za su ciyar.
والضراء. والكاظمين الغيظ.
Amma irin waɗannan mutane a al'umman manzon Allah ana samun su masu haɗe fushi ne.
والعافين عن الناس.
Wal'afina annas, kuma wato suna yafe ma dukkan abokanai ko ƙawaye ko wani abu, wani misunderstanding ko ɗan wani saɓanin magana ya shiga tsakani, tuntuɓen harce tsakanin malami da almajirai, za su ɓata mishi, zai ɓata musu. Tsakanin mai mulki da wanda yake mulka, zai ɓata musu, za su ɓata mishi. Tsakanin mai kuɗi da wanda suke ƙarƙashin shi, zai ɓata musu, za su ɓata mishi. To tsakanin wato ɗalibai na makaranta, za su ɓata ma waɗansu senior class, sannan kuma su ƙananan class su ma za su ɓata musu. To wannan tsakani sai ya zama wato akwai tsakanin ƙani da wa, ko ya da ƙanwa, ko kishiya da kishiya. Idan abu ya faru, ki yafe. Wannan shine siffan al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.